Wannan shine manufa ta New World Order. Wanda suke ganin cikin sha'anin New World Order akwai tarnaki, abubuwan da suke hana musu cimma manufofinsu. Na farko akwai rapid growth of human population. Yawan ɗan adam yana ta ƙaruwa. Sukan ɗauko yawan ɗan adam shekara 300 da suka wuce, su gwama da shekara 200 da suka wuce, su gwama da shekara 100 da suka wuce. A can da mutanen da ake haihuwa, ƙaruwar da ake samu cikin shekara 200, yanzu cikin shekara 10 ake samunta. Don haka yawan mutanen da ke ƙaruwa a kowace shekara 10 suna daidai da shekara 200 na da. Don haka yawan ɗan adam zai zame musu bara ya zame musu barazana, yana son ya hana musu cimma wannan manufar ta kafa wannan gwamnatin. Bisa ga wannan sai an yi faɗa da yawan ɗan adam. Aka hudo da a bullo da rashin lafiyoyi, cirotoci waɗanda suke masu kashe mutane. A shiga laboratory a yi designing rashin lafiyoyi kamar HIV. An shiga an ƙirƙirar HIV domin a rage yawan duniya, kuma mutane miliyoyi masu yawa sun mutu da HIV, ko miliyoyi masu yawa suna nan suna rayuwa bainar mauti wal hayati da wannan ciwon na HIV. Sun ƙirƙiro rashin lafiya, pandemics masu yawa da epidemics, wanda idan muka ce mu ɗauki rashin lafiyoyin da aka yi tun daga 1900 zuwa yau, ko kuma tun daga 1945 da aka kafa United Nations Organization zuwa yau, za ku ga rashin lafiyoyi ne masu yawa waɗanda sun ɗibi rayukan mutane masu yawa. Wannan adadin yana cikin wannan littafin nawa wanda muke ta fafutukan mu buga. Mutum nawa ya mutu da irin waɗannan rashin lafiyoyin, su SARS, su Ebola virus, tun daga 1900 har zuwa yau, duka yana ciki. Ba shi ba kai, so nawa jirgi ya faɗi da mutane, mutum nawa ya taɓa mutuwa cikin hatsarin jirgin sama, yana ciki. Hatsarin mota nawa aka yi a duniya, mutum nawa ya taɓa mutuwa cikin hatsarin mota, yana ciki. In hatsarin keke na ma yana ciki, hatsarin jirgin ruwa yana ciki. Akwai hatsarora waɗanda da ganga ake yin su, duka strategies ne na a rage yawan mutane. Sannan yaƙe-yaƙen da aka yi na a rage yawan 'yan adam duka yana ciki. Suna dabaru su ƙirƙiro yaƙi a ta rage mutane. Northern Najeriya haihuwa muke ta yi, muna ta ƙara yawa, ƙara yawa muke yi. Ya za a rage yawan mu? Aka tura Boko Haram, aka tura banditry. Ya za a yi a ba su makamai? Aka kashe Kanal Mu'ammar Gaddafi, aka buɗe armory Libya, makamai aka riƙa ɗaukar su a shigo da su Nijar, ana kasa su ana sayarwa. Kamar yadda ake kashin dankali, haka ake kasa bindigogi manya-manya waɗanda ba kowace ƙasa ta mallaki irinsu ba. Sannan idan gwamnatin ƙasar ku ta yi amfani da irinsu ta fuskanci 'yan ta'adda, sun fuskance ta da manyan makamai, in ta yi amfani da manyan makamai ta ce ta fuskance su, kuma sai a ruga da gudu a ce extrajudicial killing, a ce an yi amfani da wasu manyan makamai. Yanzu kana jin Amnesty International ta taso, ƙungiyoyin NGOs ɗin nan sun zaburo, suna ta kai da komo, suna maganganu, suna aibantawa, suna suka, ba su barin a tafi lafiya. Ana kashe mutane sun yi shu, amma kuma idan an kashe 'yan ta'adda kuma su ne suke yawo suna faɗin an yi ba daidai ba. Don haka ala cila sai an rage ma 'yan adam yawa. Don haka yawa yawan yaƙe-yaƙen da aka yi duka aikinsu ne, duka su suka yi architecture na waɗannan yaƙe-yaƙen domin a rage ma 'yan adam yawa. An kashe sama ga mutum miliyan 1.5 a Iraki, an kashe lokacin yaƙin Biafra, an kashe sama ga mutum miliyan 2 Najeriya. Sannan an kashe mutum ga sunan ko'ina a duniya kashewa ake yi. To waɗannan duka aikinsu ne don su rage human population. To babban abin da ke musu barazana na biyu in an ɗebe population shine addini.
Ko ba wani addini ba ne face addinin Musulunci. Don haka suna ganin sai an yaƙi Musulunci yaƙi wanda yake mai tsanani, an ga baya ga addinin Musulunci, sa'an nan ne za a cimma manufofin da ake so a cimma. Ko musamman ma ga hedikwata ta wannan Yahudancin tana ina? Tana Middle East. Sai an rusa ɗakin Ka'aba, masallacin Annabi sai an rusa shi, ai ɗakin kwanan dabbobi inda za a zanka zuwa ana kallon dabbobin dawa. Wurare masu albarka daban-daban sai an rusa su, har masallacin Baitul Maqdis. Yanzu haka masallacin Baitul Maqdis ginin da muke gani ba shine ginin shi na ƙwarai ba. Ai an janye ginin shi daga wurin da yake, an matsa shi daban. Lokacin Sayyidina Umar da musulmi suka ci masallacin, da aka zo sallah, ai su musulmin sun san inda ginin yake na ƙwarai, can suka kuma suka yi sallah. Amma su sun ɗauke ginin daga inda yake sun canza mai wuri, domin tsananin son faɗa da addini kurum. Su dai ba su iya addini matuƙa, har abada ba su gamsu da su yi addinin Allah ba, har abada ba su iya bauta ma Allah, sannan ko ba su iya ganin a bauta ma Allah. A shekara ta 300 da wuraren 72, in bai kuskure ba, ai sun taɓa sa an kai ɗakin Ka'aba kari. Sun shigo cikin musulmi, suka zaburar da wani yanki na Shi'a wanda ake kira Ƙaramida. Wannan yankin na Ƙaramida ƙarƙashin wani mutum da ake kira Hamdan bin Ash'as Qaramit, wanda daga sunan shi na Qaramit aka samu musu sunan Qaramita. Ya taso tare da rundunar shi, suna da aƙidar cewa Ƙur'ani sahabbai sun yi ciwa-ciwa, su yi maguɗi wajen rubuta shi. Usmanu bin Affan ya cire wasu ayoyi, ya ƙara wasu ayoyi, don haka Ƙur'ani ma ba daidai yake ba. Sun yi da'awa har sun gaji, sun ƙi samun karɓuwa yadda ya kamata. Suka kwaso rundunar sojoji masu yawa, suka yi ɓadda sau, suka shigo cikin garin Makka lokacin aikin hajji. Yau tarwiya, kamar su ma aiki hajji suka zo. Ran 8 ga watan Zulhijja, alhazai sun sa haraminsu za su fara aikin hajji. Suka iske alhazai suka riƙa kisan mutane, suka wa addinin Musulunci walaƙancin da ba a taɓa wa Musulunci ba ga tarihi. Kun ga da 'yan gida an kai amfani ko? Aka wa Musulunci wulaƙancin daga tarihi ba a taɓa wa Musulunci irin wannan wulaƙancin ba. Alhazai musulmi suna labbaik Allahumma labbaik, sai da suka yanke alhaji ɗaya har alhaji 30,000. Gindin ɗakin Ka'aba ya kasance sai ka ta kwankwafe wandonka sa'an nan za ka wuce saboda yawan jinin da ke gudana. Sa'an nan suka buge rufi na rijiyar Zamzam, rijiya mai albarka, suka ɗebi gawawwakin musulmi suka jefa cikin rijiyar Zamzam, sai da ruwan Zamzam in ka ɗebo su za ka ga sun koma jajir kamar ruwan lalle. Duka wannan bai ishe su ba. In sun kama musulmi wajen kisan su, sai su kama izgili, sai su kama aina tsairon ababil, wai sun kama ɗakin Ka'aba hari. Ba Allah ya ba da labarin waɗanda suka kawo ma ɗakin Ka'aba hari ba, Abraha al-Ashram, lokacin da sun ka zo fa arsal alaihim tsairan ababil, Allah ya aiko a kansu tsuntsaye jama'a jama'a, tarmihim bi hijaratin min sijil. To shi na wai ina waɗannan tsuntsayen na Allah suke jama'a jama'a, su zo ga waɗanda sun iya kafirci, ga su suna wa ɗakin Ka'aba wulaƙanci. Suka diba suka ga wulaƙancin bai isa ba, wani ya taka can sama rufin ɗakin Ka'aba, suka cire ƙyallen Ka'aba, Suka tumurmusa shi cikin jini, suka yi ɗaiɗaiɗai da shi, duka dai bai isa ba. Suka zo suna kirari, suna izgili ga suratul fil: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Sai ka ji mutum yana ya sa takobi ya sa ɗakin Ka'aba, yana faɗin aina tsairun ababil, ina waɗannan tsuntsayen suke, ina tsuntsayen suke, aina hijaratun min sijil, ina waɗannan duwar watsun suke, aina Abraha al-Ashram, ina Abraha yake wanda an ka kashe. To ga waɗanda sun kafi shi kafirci sun zo suna wa ɗakin Ka'aba wulaƙanci. Suka cire gambun ɗakin Ka'aba, suka watsar da shi gefe, suka biɗi magini aka kama bugun ɗakin Ka'aba, suka cire Hajarul Aswadi daga jikin ɗakin Ka'aba, suka sa duci suka bugi Hajarul Aswad sai da ya rabu biyu. Suka ɗauki guntattakin biyu na Hajarul Aswadi, suka ce ina muƙamu Ibrahim yake, wai aina Allahu, ina Allah yake, yaya Allah yana kallo bai yi wani abu ba, ina kuwa ta Allah take, ina buwaya Allah take. Suna yi ma addinin musulunci izgili. Duka wallahi Yahuda suka turo su. Saboda tsananin ƙiyayya da addinin Allah. Suka dawo, ina muƙamu Ibrahim, za su ɗauki muƙamu Ibrahim su tafi da shi. Mutanen Makka suka ɗauke muƙamu Ibrahim suka ɓoye, suka diba ba su ga muƙamu Ibrahim ba. Suka sa aka kira mutum 1000 cikin mutanen Makka aka tara su, ina muƙamu Ibrahim? Suka ce mu ma ba mu san inda yake ba. Suka kama su su 1000 suka yi musu yankan rago wannan gurin. Suna faɗin kun ce wa amanahum min khawfin, Allah ya amintar da mutanen Makka daga tsoro. To ga mu kuma mun tsoratar da su, ina Allah yake? Ka amintar da mutanen Makka daga tsoro, kuma ga mu muna firgitar da mutanen Makka, ka kasa hana mu. Wai musulmi ne ba. Qaramita, wai su suna yadda ya'in fa su musulmi ne. Yahudawa sun cazo su, sun kwankwada musu gubar Yahudanci, suka zo suka yi wannan wulaƙancin, suka wa addinin musulunci kaca-kaca, suka ɗauki Hajar al-Aswad, kirari suke suna alfahari da sauransu. Wanda in mun zo gobe insha Allahu ta'ala za mu yi da sa wannan bayanin. Tun ɗazu ana gwada mini lokaci, to amma na ɗauka wannan tarihin ne domin mutane su san asalin inda Yahudancin yake, kuma su san asalin inda matsalar wannan zamanin take kunna kai, su san kuma duk wani ci baya da suka ga musulmi na fama da shi a duniya yau, shi ina ne ya fito, kuma su san wane ne Yahudu, shi abin so ne ko abin ki. In ka ga abin so ciki, wabillahi alhamdu, za ka yi ma Allah bayani. In ka ga abin ki ciki, wabillahi alhamdu, za ka yi ma Allah bayani. Wanda wannan bayanin na saba yin shi, duk da dai maimaitawan yana cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma tabbas akwai ƙare-ƙaren bayanai da waɗanda ban saba yi ba, waɗanda in an biyo sannu-sannu za a ji su, waɗanda za su ƙara maka wani ilimi game da waɗannan mutanen. Kasancewa ba Yahude ba abokin zaman musulmi ba ne, kasancewa Yahudanci da musulunci sun yi hannun riga, kasancewa Yahudanci da musulunci